Yawwa jama'a, suna na Muhammad B. Umar Hankaka. A cigaba da kallon shirin Hantsi a Leƙa Gidan Kowa.
Ina son a ci gaba da kallon Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Ni ne Daushe Mai Dabaibayi, ina kallon wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Saboda haka ina kiran ku da ku ci gaba da kallon wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Assalamu alaikum, ni ne Baba Ari, ina kira da ku ci gaba da saurara da kallon shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Gatari. Saboda haka, kamar yadda ni nake kallo a gidana, da ke da kai, malama ko malami, barista ko lauya, alƙali ko ɗan sanda, sai ku saurare mu a gidan tibinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Ita dai Najeriya da dai 'ya'yanta ai. Sannan Najeriya, kun ga uwanmu ce, sannan ku ubanmu ce. 'Ya'yan Najeriya, mu gyara cikin ƙasa, kan mu ɓata cikin ƙasa. In mun ɓata cikin ƙasa, to ƙasar wa za mu je, balle ya kula da mu ya ce mu 'ya'yansa ne?
Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
To, yau dai muna garin Katsina, kuma muna nan a rijiyar Kusugu. Wato rijiyar nan da tarihi ya nuna akan cewa Bayajidda a nan ya zo ya kashe maciji lokacin da ya zo garin Daura a farko. Idan kun duba a baya na haka, za ku ga asalin inda rijiyar Kusugu take a nan birnin Daura. Za mu je mu shiga ciki mu ba ku cikakken bayani.
Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Masu kallonmu da masu sauraronmu, kamar yadda na gaya muku akan cewa za mu kawo muku cikakken bayani akan wannan rijiya da ake kiranta rijiyar Kusugu, wadda take samuwa ne a garin Daura. Ga ta nan dai rijiyan kuna kallonta. Wannan rijiya ita ce asalin rijiyar da Bayajidda ya kashe maciji a ciki bisa ga tarihi da ake samuwa. To, za mu so mu yi ɗan hira da wani malami kaɗan don ya ba mu cikakken bayani akan asali da kuma muhimmancin wannan rijiyan ga masarautar Daura ko kuma garin Daura zan ce a taƙaice.
Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Malam, ko za mu san sunan malamin?
To, sunana Salisu na Kwari.
To, Malam Salisu na Kwari, muna so mu samu cikakken bayani akan wannan rijiyan.
To, ita dai wannan rijiya Lokacin Yakubu Gowon, farkon hawan shi mulki, yana yawon ziyara, shi ya mata wannan ɗakin. Da irin kago ne gare ta. To Yakubu Gowon da ya zo yana yawon ziyara, shi ya mata wannan ɗakin. To a wannan lokaci wani abu ne wanda yake a ce kunne ya girma kaka, wanda mu ma mun ji wajen iyayenmu kuma muke ta tafiya da abin haka. To ita dai na farko tukun wannan rijiya, wani abu da za ta nuna maka, za ka ga wani lokacin sai dai ka sa kofi ka kamfaci ruwanta haka, wani lokacin kuma za ta yi ƙasa har sai an zura wannan guga an ɗebo ruwa. To daga baya dai har dai ka kawowa ma har ma dai yanzu ɗin dai tana yin abin da take yi haka, sai dai ka sa kofi ka kamfaci ruwanta.
To ya rijiyar nan ya samo asali?
To wannan za ka ga wannan shine tsohon birnin inda Daurama ta taso ta komo Daura. Kilomita 7 ne daga nan zuwa tsohon birnin Daura ɗin, ainihin inda Daura take. To a wannan lokaci ita Sarauniya Daurama tana da irin shanu da dai ƙananan dabbobi makamantansu. A wannan lokaci Sarauniya Daurama idan suka taho kiwo da dabbobinta daga can, akwai wani sa guda ɗaya wanda bai shan ruwa a ko'ina sai a wannan rijiya. To sai waɗannan makiyaya suka rasa inda wannan sa yake samun ruwa yana sha. Sai da suka koma kiwo sai suka sami ita Sarauniya Daurama, sai suka shaida mata cewa akwai wani sa guda ɗaya wanda bai shan ruwa a ko'ina, su sun rasa inda yake samun ruwa yana sha. To Sarauniya Daurama sai ta ce to su kindaya hankalin wannan sa, su ga inda wannan sa yake samun ruwa yana sha. To suna nan suna kiwon hankalin wannan sa, sai suka ga ya ratsa ya bar 'yan uwan shi, ya shiga cikin duhun sarƙaƙiya wajen wannan rijiya, ya sha ruwa ya fita ya je ya ci gaba da kiwo. To sai ɗaya daga cikin wannan makiyaya sai suka biyo da sawun wannan sa, sai suka tarar da ruwa ne ke bulbulawa a wannan rijiya. Sai suka gyara gu da sawun shi na shiga da na fita. Sai suka koma wajen ita Sarauniya Daurama, suka ce Allah taimake ki, mun sami inda wannan sa yake samun ruwa yana sha. To Sarauniya Daurama sai ta yi na'am. Sai suka taso daga can tsohon birnin Daura suka dawo nan inda martaba Sarkin Daura yake ciki yanzu, haraba fada take nan inda ta zauna. To a wannan lokaci ba su san da maciji a cikin ita wannan rijiya ba. Shi wannan maciji yana hana su ɗebi ruwa daga Juma'a sai Juma'a. To shi Bayajidda da ya zo ya sabka gidan ita tsohuwa Ayyana, shine zuwan Bayajidda gidan Ayyana, gidan da ya fara sabka kenan. To da ya sabka gidanta sai ce mata yana son ruwa ya sha ya ba dokin shi. To sai take gaya mai akwai dodo a cikin rijiya. Su a wannan lokaci maciji suna ce mai dodo, wasu suna kiran shi da maka sarki. To da ta gaya mai, ita tsohuwa Ayyana tana jin tsoron wannan dabba tashi. Da ya matsa mata sai ta ɗau wannan mazubi ta bashi. Da ya taho sai ya zura guga a wannan rijiya, sai ya ji an riƙe. Sai ya ce ko miye a cikin rijiyar nan ya saka min gan uban ruwa, sai kama in fiddo shi. To wannan maciji sai ya saka mai, ya ɗebi ruwa ya ba dokin shi ya sha. Sai ya sake ɗebo wani ya ajiye a gefe wanda zai kai ita tsohuwa Ayyana. Sai ya mayar da wannan guga cikin rijiya. Sai ce to ko menene a ciki, ya kama in fiddo shi. Yana ja yana ja, ya ga wannan maciji ya zo gab da shi, sai rab sai ya shaƙe wannan wayan maciji, sai ya zaro takobi, sai ya ɗauke kan wannan maciji. Sai ya ɗau kan wannan maciji ya saka cikin jika. Sai ya barce da kafa takalmin shi guda ta dama, sai ida janyo wannan gangan jiki na maciji ya tile shi gefen rijiya. To sai juya ya tafi gidan ita tsohuwa Ayyana, tana mamaki aka yi dodo na cikin rijiya ya ba shi ya ɗebo ruwa har ya kawo mata. To sai ta ajiye wannan ruwa gefe, ba ta yi amfani da shi ba.
Wato ruwan da shi Bayajidda ya ɗiba a wannan rijiya kenan da ya kai wa Ayyana.
Ita Ayyana ba. To da kai mata ruwa ba ta yi amfani da shi ba, sai washegarin Juma'a mutanen gari sun yi gangami, sati ɗiban ruwa ya kewayo. Sun tuyo suna nan maciji al'adu nasu ne kau daga ne ba su su ɗebi ruwa. Sai suka ga abu ya ƙi kawa, sai suka zubar da kaya suka ruga. To su wannan gudun da suka yi, ta nan aka samu farin Kusugu, ku gudu. Shine sai Hausa ta juya ake kiran gun da Kusugu. Sai koma wajen Sarauniya Daurama suka shaida mata yau gari ba lafiya, dodo ya fito na biyo mutane na kashewa. To mutanen gari kuwa duk wanda ya ji haka, Sarauniya Daurama sai ta ce to a shiga cikin gari a yi karara, duk wanda ya sai ya zo ya kashe wannan dodo namu na cikin rijiya ya kawo kan da yaron takalmin shi guda, za a mai wata kyauta.
Saboda shaida kenan, a tabbatar wanda ya yi abin.
Yawwa. To ita Sarauniya Daurama, Ayyana baƙo na gidanta bai taho ba, sai ta samu Sarauniya Daurama ta ce Allah taimake ki, na yi baƙo tsakar dare, ya zo da wata dabba mai 'yan kunnuwa, shi ba jaki ba shi ba sa ba. Sai ta ce to yanzu yana ina? Sai ta ce yana gidanta. Sai ta ce to a je a taho da shi. Aka taho da Bayajidda, ta ce ban Allah da idan kai ka je kashe wannan dodo namu na cikin rijiya, ka ban kan da yaron takalman ka guda, zan raba gari na biyu, in baka rabi in ɗau rabi. Sai ce mata shi a bai son wannan rabin gari. Sai ta ce to sai me? Sai ce sai dai aure ta.
Ita kanta sarauniya.
Sarauniya. To sai ta ce, sai ta aura mai baiwarta. Da Bayajidda da ita wannan baiwa suna nan, sai suka samu haifuwar ɗa namiji, Karab da Gari. Wai shi ma'ana Karab da Gari, ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta ta koma gidan baiwa. To hankalin Sarauniya Daurama ya tashi, ɗan baiwa zo ya amshi sarauta a hannunta. Sai suka dawo da Sarauniya Daurama da Bayajidda, sai suka samu haifuwar ɗa namiji, Karab da Gari. Wai shi ma'ana Karab da Gari, ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta ta koma gidan baiwa, ta koma gidan Daurama. To wannan su ne asalin Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Su amma wannan Banza Bakwai an daina kiransu da Banza Bakwai, sai dai 'yan uwa bakwai. To wannan su na Sarauniya Daurama su ne suka tafi Kano, Katsina, Gobir, Rano, ita Amina Zaria, ɗaya Buram, ɗaya nan Daura. Su ne Hausa Bakwai wannan. Su kuma wannan na baiwa su ne suka tafi wajen Kwararrafa ɗin nan zuwa wajen Nufe, Ilorin, Jukun, wannan su ne na baiwa kenan. Wannan kuma fadar Sarauniya Daurama ɗin kenan. Lokacin da mata suke sarauta a Daura, shekara 607 zuwa shekara 763 maza suka amsa har ya zuwa yanzu. Wannan su ne tamburan na ita Sarauniya Daurama. Ita baiwa da ɗanta ya amshi sarauta, sai ta sa aka mata wani ƙaho wanda ake busa mai. To ita Sarauniya Daurama kuma da ɗanta ya zo, sai ta sa aka mata waɗannan tambura ake kaɗa mai. Wannan shine sirdin dokin na Bayajidda.
Wato shi Bayajidda dai.
Shine. Wannan kuma Sarki Musa kenan. Sarki Musa ya fara sarauta a Zangon Daura. Da Turawa suka zo sai suka dawo da shi nan Daura, sai ya ci gaba da mulki. Da ya rasu sai ɗan shi ya amsa, Abdurrahman Musa. Shi kuma Abdurrahman Musa da ya rasu shine sai jikan shi ya amsa. A lokacin nan shi Bashar, lokacin Sardauna yana premier ba na Arewa, to shine kuma sai Sardauna ya naɗa shi ya dawo ya ci gaba da mulki. Wannan shine. Shi kuma wannan tamburan kenan na ita, yauwa, wanda ake buga Sarauniya Daurama. Wannan su ne tambura. Wannan shine na yanzu Faruku Umar. Wannan kuma shine ƙahon da ake busa musu a lokacin nan su bayin nan. Wannan shine.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Wato wannan ƙofar ana kiranta ƙofar Bayajidda ne saboda Bayajidda ta nan ya shigo birnin Daura a lokacin da ya zo Daura. Farkon shigarsa kenan ta wannan ƙofa, shi yasa ake kiranta ƙofar Bayajidda. Za mu shiga ciki mu gani.
Hantsi leƙa gidan kowa.
To, ko za mu san sunan malamin?
Sunana Ibrahim, amma kuma ni ne wanda nake wakiltar Sarkin Ƙofar Bayajidda.
To, Malam Ibrahim, menene asalin wannan ƙofan? Ya ta samo asali?
Wannan ƙofa ta samo asali ne tun daga farkon shigowar Bayajidda garin Daura. Ya shigo ta wannan ƙofa ne. Asali farko da can wannan ƙofa ita kaɗai ce a garin Daura. Ganuwa ta zagaye garin Daura gaba ɗaya. Tun daga safe zuwa ƙarfe 6 ake rufe ta. In lokacin ƙarfe 6 ta yi baka shigo ba, to za ka kwana a waje. In ka bari ka kwana waje kuma, to kai da namun daji. To bare ma kuma ba za ka bari ɗin ma har lokacin ya yi baka shigo ba. To wannan taƙaice kuma shi Bayajidda asalin shigowar shi, ya shigo ne ya samu sarkin ƙofa a wancan lokacin, ya ba shi izini before lokacin, har dare ma ya yi a lokacin, amma ya ba shi izinin shiga saboda baƙunta a lokacin ana karrama baƙo. Sosai. Ba kamar irin wannan zamanin ba. Sosai. To ya shiga, ya ba shi dama ya shigo har ya kai shi gidan wannan tsohuwa. Kuma ga ya zo a lokacin da tarihin Kusugu kun sami yanda har ya je ga rijiya. Yauwa, to ita dai ƙofa ce asalinta ita kaɗai ce garin Daura, ta ita ake shigowa. Bakin tarihinta kenan. Wannan asali shine tsohon ƙyauren wancan sama da shekaru aru-aru.
Wato wannan kenan.
Wannan sample ne yanzu suka ɗauka suka yi irin shi. Wannan shine asalin tsohon ƙyauren. Wannan kuma gurare ne wanda kake gani lunguna ga su nan, lokacin zamanin ana yaƙi ne. To wurin ɓoyo ne na mayaƙa a lokacin.
Wato a cikin nan gurin?
Ba ƙofa ba ce ba, wurin ɓoyo ne kawai.
Oh. To wato sai na gani a lokacin da ɗin ya suka yi suka samu fasaha wadda kana ganin wannan gini ka san cewa Ba ginin wasa ba ne. Yadda aka yi amfani da wa'annan abubuwan aka ƙawata shi haka ya zama kaman a zamance yake. Yaya aka yi suna da wannan fasahan a lokacin?
To ai a lokacin yanayin dama su abin fasaha su kenan. Wannan shine tarihin. Mu yanzu ba modernizing ne, wannan old one ne. Saboda ire-iren ginin da kenan dama. Rufi babu rufin kwano ko wani abun nan, dama da irin wannan suke amfani da shi a lokacin. To shine yanzu in ya samu mukan yi ɗan decorating ɗin shi akai-akai. Saboda in aka bar shi a haka zai samu lalacewa.
Wannan ginin yana kai kaman shekara nawa?
Aƙalla wannan gini zai tafi sama da shekara 300.
300? Lallai yana da dogon tarihi.
Gaskiya ne.
To, gini mai shekara 300 gashi nan muna zanne a cikinta, kuma tana gogawa da gine-ginen da yanzu ake yi a duniyan yanzu. Yawwa. To yanzu dai gashi nan mun shigo cikin ƙofa ɗin. Sannan kuma daga hannuna na hagu ina ganin wani abu kaman labule ne, kaman ƙofa ne. Bari mu samu cikakken bayani kuma akan wannan abin. Shin wannan abin ƙofa ne na ɗaki ko kuma menene?
A'a, ba ƙofa ba ce ba. Wannan abin da shi wanda kake gani kamar labule, abu ne lokacin zamanin da sunan shi tsaiwa. Suna amfani ne da shi a matsayin labulen.
Tsaiwa.
Lokacin ba labule ba, sukan yi amfani ne da shi a matsayin kamar labulen yadda kai bayani a yanzu a zamanance. To amma shi wurin ba ɗaki ba ne.
Oh, ba ɗaki ba ne?
Ba ɗaki ba ne, wuri ne na ɓoyo a zamanin lokacin ana yaƙi da kenan. To mayaƙa suka ɗan ɓoye in suna facing ɗin abokan gaba a lokacin.
Wato idan an koro mutum, alal misali, ya zo ya shiga, sai ya nauƙe a nan gurin ya kare kansa. To muna iya ganin ciki? To, wallahi wurin ɓoyo ne da gaske. Ko ina iya shiga?
Ana iya shiga mana.
Ni dai gani nan na ɓoye a cikin ƙofar Bayajidda. To, kun ga a taƙaice dai haka mutanen da, dakarun da suke ɓuya su nauke domin su kare kansu. Gani nan ma na nauke a ciki ƙofan Bayajidda.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Wato wannan dai ita ce asalin ƙofa wanda ake kulle mashiga da shi. Wannan abin da kuke gani a nan gurin zunzurutun ƙarfe ne wanda mutanen da suka yi fasahansu. Babu walda lokacin, balle a ce an yi walda. Ga yanda suka kakkama suka ɗiɗɗinke da ƙarfe. Wannan kuma ƙyauren nan yana da shekaru kaman sama da 300. Ga shi nan har yanzu yana garau ɗinsa. Sannan kuma ga wannan. To, bari dai in gwada ɗaga shi. Ah! Kai, ina, wane ni, sai an taro irina kaman guda 30 za mu iya motsa wannan. To ga kuma wanda aka yi maimakon wannan ɗin a zamanance, aka kwaikwayi wannan fasahan aka samo wannan. Wannan dai yanzu shekaranta 6 ne bana. Kun ga yadda ita ke, ita ma tana da ƙarko sosai, tana da ƙarfi kamar wannan ɗin.
Hantsi leƙa gidan kowa.
La ilaha illallahu, ba ku sitorin ɗan gayi, ɗagai mugun bawa, mai fantalo babban wando ya buga ridi ya share. Ina tafiya ya ga yarinya. I say, "Shake me, baby. Shake me, baby." Yarinya sai ta zo. "Excuse, baby, my name is Bob Dada. My pocket is empty, man." I say, "Borrow my naira." Ta kawo ta bashi, kwatsam sai ga shi gidan dila. "Excuse, dealer, five molding one side, five molding one side." An naɗa, an bashi. To daga can sai ga yaro. "Bob Daga, Bob Daga." Say what? I say, "Your daddy don die." Eh? I say what? I say, "Your daddy don die." Okay, forget. God give aljanna, mu kam kwana muna easy, man.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Ya sha shayi.
Kuɗin biya kuma sun haɗi. Sai ya yi wani Larabci, kama mawi ashara wahid kullu wahidin ashara shayi. My shayi am shy. Yeah.